Kai min shayi, kawo kofi na. Wai ba ka jin abin da nake ji ne? Gaba ne ana ba tsorace nake. Wancan ranar gaba ne ban san ta mece ce ba. Kuma ba mu san menene sanadin yin ta ba. Ka ji ko? Ka ji ko? Sai kana ake ma. Yalla mai ka san me dalili?
Labarin wani irin labari ne mai rikitarwa sannan kuma mai dukan zuciya. Ka bari zan gaya maka. Tun da aka kawo ka aiki nan garin ba ka taɓa shiga wancan yankin ba ko? Wasu mutane ne aka killace su. Amma alamu sun fara nuna lokacin fitowarsu ya kusa. Saboda duba da abin da ya faru wancan lokacin, komai da komai na ƙoƙarin maimaita kansa. A 1985 a garin Hyderabad, lokacin matasan garin babu wani abu da suka sani face rigima. Rigima ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, babu wanda ya san ƙarshen ta. Wannan shine Bahari, uban daba mai wakiltar yankin yamma. Shi kuma wannan Basure, shi kuma shine uban daba mai wakiltar ɓangaren arewa. Dukkan garurukan nasu ana sana'o'i kala-kala a ciki. Babbar sana'ar mazauna wannan garin ita ce kira. Kafin zuwan wannan rana suna zaune lafiya, babu wata matsala, har zuwa ranar da aka zo yin wata gasa ta caca, wanda tsautsayi ya sa ɗaya daga cikin mutanen ɓangaren gabas ya tanka wa Basure.
Ni ne nan wanda na ci wannan gasa.
Wai kai ne sa ka bai cin kunjiya? Kowa ya sani na ci wannan, amma kai ba ka cin.
Ni za ka gaya wa magana.
To kai nan wane ne da ba za faɗa ba? Sai mun ki faɗan gaskiya kanka.
Iya wannan magana da ya faɗa ce ta fusata Basure, don haka ya ɗau makami ya sheƙe shi, wanda hakan ya fusata ɓangaren gabas suka fito ɗaukar fansa. Da Basure ya ji labari, kasancewar mara tsoro, sai ya shigo har ɓangaren arewa ya shiƙa. Wannan ita ce silar ɓarkewar rigimar da ba a san ranar da za ta zo ƙarshe ba. Rigima a tsakanin waɗannan ƙauyuka ta yi matuƙar tsanantar da babu wani ɗan ƙauye da ya isa ya tsallaka kafarsa zuwa wani ƙauyen.
Ta Allah kai mun afuwa, kai je. Ba afuwa tsakanina da ku.
Abin ya zamo tamkar biyan bashi. Matuƙar ɓangaren arewa suka yi shika, to su ma fa 'yan ɓangaren gabas sai su. Ana cikin wannan yanayi ne aka buga gangar siyasa. Kasancewar da rigima a tsakanin ƙauyuka sai sa 'yan siyasa suka yi amfani da wannan dama ɗaukan uban daban kowanne ɓangare.
Minista! Minista!
Ɓangaren arewa suka goyi bayan ɗan takarar zama firaminista, su kuma ɓangaren gabas suka goyi bayan mai ci. Hakan ya sa rigimar ta canza salo daga rigimar daba ta koma rigimar ta'addancin siyasa.
Wato shi wannan saboda ɗansa ne dawo daga London sai ya sanarwa da mutane cewa shi fa lallai yana da ɗa. Yana gayyatar jama'a shagalin dawowar ɗansa bayan kwana 2. Da gaske kake?
Wannan dawowa daga London ta haddasa ƙasa fitina. Kasancewar Bahari a rigimar da suke da Basureti ya sheƙe masa ɗansa, don haka shi ma ya ɗauki alwashin ramawa. Basureti ya gama shirinsa na ɗaukar fansan abin da aka mai.
Da kyau, tauna.
Wai baba, maimakon a je can a ɗauko ni, sai da kuka bari na hau wannan jirgin ƙasa.
Kai da tunda ka dawo lafiya sai ka yi haƙuri ko?
Amma dai baba an daina wannan rigima ko?
Tawo kawai da na tauro.
In tambaye ka mana baba, yana kuka rasuwa ku ɗauko ne.
Ka san fa yanzu zaɓe ya taho. Shi yasa mu zaman tarbe ka ba ai. Basire ne yana can ya tana hankalin sa gaba ɗaya.
Basire ya san mu ne za mu ci zaɓen. Shi yasa gaba ɗaya ya riga da ya tada hankalinsa. Rigima yake so a yi.
Lafiya kuwa?
Kada wanda ya fito!
Maza ku je can an saurari mai gida! Babu wani wanda za a ƙyale. Jakashi haɗin nasa. Ba ku mutu ba, amma yanzu zan ƙara sahu. Maza ku kai mai gida tallafi!
Ka taɓa! Aka ka miƙo wannan da ke halinka!
A bani bindiga. Alburusai!
Ba wani wanda zama gawa! Ku ji gani!
Kowa ya dakata! Na ce muku kowa ya dakata da wannan burin da kuke mana!
Kai! Ka ji gani sai na shage shi! Ka ji gani mana! Kai! Kai! Ba za mu ƙyale su ba, dole ne sai mun ɗau fansa.
Sai shege su, sai shege wala su, ku zo
ఏ కోనలో కూలినాడో, ఏ కొమ్మలో చేరినాడో, ఏ ఊరికో ఏ వాడకో యాడబోయ్యాడో.
Na rasa mijina ƙwaya ɗaya da nake ji da shi. Na rasa farin ciki na ga baki ɗaya. Wani wata iriyar masifa ce haka.
Ko bayan gona ga wasu sai mun ɗauka su so. Mai gida ka kawo na wakani. Kaji ka kawo, kawo ta kaji, kaji cika ta, cika ka kake ce masa ya je mana.
Ɗaukan makami ba shi ne abin da ya fi fa. Haƙuri shi ya kamata a ce mun yi. Ɗana, ka ajiye wannan makami da ke hannunka.
Shugaban jam'iyya ne ke magana daga Hyderabad.
Duk na ji abubuwan da suka faru. Ina mai ƙara baka haƙuri a bisa rashin mahaifinka. Yanzu da yake kasan zaɓe ya taho, shi yasa ayyukan sun ɗan rage ni. Bana samu damar zuwa ba yanzu, amma na tabbata maka. Ta ayyuka na sun ɗaura ba za su haɗu da kuke. Ina mai miƙo ta'aziyya da mu da gaba ɗaya 'yan majalisar mu ma. Allah ya ƙara da zuciya.
Kamata ya mutu gidan Basiredi gaba ɗaya mu ƙarar da duk wasu nasu.
Na tabbata dai ma ya mutu ba su kai su ba. Kamata ya gaba ɗaya mu je ma da sai shi mu kai su gaba ɗaya sun mamaye da su ga wasan ƙone sa waje guda.
Ku yi shawara ne. Ɗaukar banza kuke so ku je ku yi kuma halin masu redi su ma ba za su taɓa hakura ba. Haka kuke tunanin cewa ku je ku tunkare su. Ku ban guri, kowa ya fita. Ka tsaya ka saurare ni. Har yanzu na san abin da zuciyarka take raya ma. Ba abin da take raya ma face ka je ka ɗaukansa. Wannan faɗa ba za a taɓa kawo ƙarshen shi ba idan har ba ɗaya ne daga cikin ku ya haƙura ba, kuma kai ne ya kamata ka haƙura. Domin kuwa a cikin ahalinka akwai masu rauni, akwai mata manya da ƙanana, ga kuma yara tsofaffi da ƙanana. Idan aka ci gaba da haka ba za mu taɓa samun nasara a kai ba, sai dai zubar jinin 'yan uwanmu. Ka san wannan faɗa da ake yi ba wai wannan shine mafaɗinsa ba, ya fara ne tun daga kakanninku, kuma shi ma ya mutu ne sanadiyar wannan faɗa da ake yi. Haka ma babanka shi ma kuma gashi ya mutu ne ta sanadiyar wannan faɗa. Idan kai ma ka ci gaba, ba mu san menene zai biyo baya ba. Gabaki ɗaya mu kenan za mu mutu ne ta sanadiyar faɗa mu ma. San wannan ba mafita ba ce a gare mu. A gani na babban abin da zai fi shi ne a ce ka yi nisa da wannan gari, ka ɗauki wannan shawarar, ka tafi wani wajen ka samu aiki. Shi ne samun kwanciyar hankalinmu.
Barkan ka dai. Menene matsalar ta?
Mun tambaye ta, amma bata ce mana komai ba.
Ita ma mijinta yana daga cikin waɗanda aka kashe, har da ma mahaifinta, kuma kisan wulaƙanci aka yi musu.
Na rasa kowa da ke kusa da ni, mahaifina da kuma mijina, gaba ɗaya na rasa su. Abu guda ɗaya ya dace ne, kamar yadda suka sheƙe muku maza, mu ma za mu je mu sheƙe nasu. Wannan ce shawarata. Kada ku yi haka kun ji, ba na sa a kuma zubar da jini a garin nan.
Kuma za ku fita, kowa ya fita.
Ku ƙyale su, kada ku je ku yi musu komai. Da sannu za su yi nadama abin da suka aikata. Adalci su ba zai dore ba. Ku ƙyale su, ba na son wasu su kuma rasa adalci. Kamar yadda ni ma na rasa nawa. Yanzu ne wannan faɗan ya kwana a tsakanin. Zai haifa abin da yake ciki na. Rashin sa'ad da aka yi fita ga mahaifinsa da kakansa. Sai taso a maraya. Abin tausayi a gare ni. Kuma haka ya zama mai dole. Na roƙon ku da ku ƙyale su. Ba na faɗin yaran da za a yi masu taso a haka.
Wannan abin ya kamata a ce ya zo ƙarshe, ba ma iya kai ba. Wanda suka rasa masoyansu ma sun haƙura. Ka ji abin da take cewa, mu ne zai hana mu ma mu dangana. Saboda na san cewa ita ta fi mu jin abin da muke ji. Ga ɗana, ina son kai ma ka dangana.
Ka cire komai daga zuciyarka.
Sun zama a cikin gidan nan ba zai taɓa yiwuwa a gare ni ba. Ko shi ya tattara ya bar gidan nan, ko kuma mu mu tattara kayan mu mu fita. Hakan ne yana ƙoƙarin ɗaukar fansa a cikin ransa, mu kuma muna ji muna kallo a zo a kashe mu. Sama kan ba zai yiwu ba. Yanzu ina mahaifinki yake? Ina tambayar ki yana nan. Ah? Yanzu ne hakan ya amfanar? Nan gaba gaba ki ɗaya sai mun ƙare. Ke, wuce ki haɗa kayan ki mu zo mu tafi. Je ki.
Yaya? Yaya, kada ka tafi ka bar mu mana yaya. Ba mu san wani irin hali za mu shiga ba.
Ki haƙuri. Wannan kaɗai shine mafita. Kuma zan tilasta kaina na yi ko da ba na so. Domin ina buƙatar zaman lafiyanku. Ku kula da kanku. Na tabbatar wannan hukuncin da ta yanke, ta yanke shi ne saboda shi ne ya fi. Ni zan tafi.
Yaya.
Wai ke da kika zo kina yi a nan ne eh?
Wuta nake, na ga ba aikin da zan yi ne shi yasa.
Dama kullum shi kika iya aiki. Ba ki da wani aiki sai dai ki zo ki samu guri ki danna waya ko kuma ki tayi wasan banza da na wofi.
Mama aiki kike min aiki. Shi yasa ni ma ba.
Don ina miki shine kuma ba za ki yi ba? Wato hakan daɗi ya miki.
Yi haƙuri. Mama wai kin gama haɗa shayi ne?
Eh zai ki ansa.
Mama tun da zufa ban ci abinci ba, kuma yunwa nake ji amma kin share ni ga baki ɗaya. Ke ni ma ki so min da kofin nan ba.
Ke ba za ki je ki ɗauko ba?
Ni na fi so a ce kullum ina hutawa, shi yasa ba na so in dinga wahalar da kaina. Shi yasa kullum ake baki shawara ki kin mai da kanki malalaciyar ƙarfi da yaji.
Kin ji ba? Shi ne abin da mama kullum take gaya.
You have to be careful.
You have to be careful.
Haka ya kamata, faɗa mata.
Kowa yana baki shawara amma sai wani nuna arroganci kike yi.
Oh, baban ku da yake waya, shi kika yi mai.
Tun ɗazu ashe kana nan a zaune kaka ko? Kana jin abin da nake faɗa? To ka kula sosai fa.
Yawa to ina sauraron ku mun bayani kun ji.
A kin gama shiga wani daga kin fito sun zo da wai suna neman aiki shine muke dan tattaunawa. Kawai ki wuce je gama in kin gama ki fito kawai kin ji shikenan. Yawa to ina jin ku.
Yana bai zami yawa na.
Eh to ba laifi ku faɗa kawai faɗo. Ai kaga dan banza ka zaro mana wani makami a cikin nan gurin. Wace kullun tambaye ku ai shugaban ku.
Oh, da babban da soke-soken ba abin da ka iya.
Yana bai, to ma wanda suka koya mana kenan. Shi yasa ya ganna ta bin su.
To amma yanzu zaka daga ina kuke?
Yana bai ba mu daɗe da fitowa daga police station ba.
Uban me yake kuma gargama?
Yana bai, wani ne zai wa wadam na rashin kunya.
Ai irin kuma kenan ma ku sha kurmin ku kawai kun samu aiki. Ai kada ku ji komai kawai. Ku tsaya ku ji abin da zai ce.
Eh, shi kenan zan ɗauke ku aiki. Za ku dinga gadin yata ne kawai.
Yalla bai ci wannan.
To shi kuma menene?
Sunansa Aku.
Baba, har na gama shiryawa.
Kada ku samu wata damuwa, za ku iya fara aikin kuma tun daga yanzu. Ina matuƙar ji da ita, ku kula da ita kamar albashin ku. To wai kai, me yasa masu gari kawai za a mu?
Kwarai ma dai, ni ma dai abin da na kasa fuskanta kenan. Na ga tare shi za mu fara ba tsaro.
To ai za da masu kusa hannu a nan.
Madam, ba ke buƙatar ɗan sauti ne?
Ba wani abu.
Madam, ba za da kuna muke yashi ba.
A'a, ba na son AC.
Abincin aku ki ɗan ci mana. Aku, eh aku.
Ban saba cin irinsa ba.
To shi kenan, ga bosa. Ya to.
Ba ni.
Madam,
Shi kenan ka. Na san me za ku faɗa, kawai ku ƙyale ni. Zubo man kuma ci.
Yawa sai ni ma sai ki mutu yau. Yawa sai an jima.
Su kuma waɗannan mutanen su wane ne? Me ya haɗa ki da su na ga sun kawo ki cikin makaranta ne?
Su ɗin masu gadi na ne.
Kinga fa, kinga.
Barka ina bai.
Barkan gare. Dama ina so zan nake wata magana da kai ma. Dama magana ce akan wannan ƙauyukan. Kasa sun yi rigima, Hassan na kashe suna ma. Da akwai dan wani wanda daga cikin wanda ya mun waya ma sunan sa. Yawa dan tunanin ya masu.
Kina ya labai.
Eh, ƙwarai shi akwai sa nake son da ma magana. Na rasa ma yadda zan yi da su.
Ya labai. Shi ne mai ke kira labai.
Yaya batu akan magana da muka yi da kai? Ka amince ko har yanzu kana da ja a kai? Matakar kana ƙauna ƙauyen mu kamar yadda kake faɗa, kuma kana buƙatar zaman lafiyar sa, dole ka san abin da za ka yi wanda zai hana su ba su da kai hari ƙauyen mu. Wannan shi ne.
Wai gaba ɗaya baka da sauri ne? Kai sauri ka da wani wasu nan mu tafi maya.
Haba kai kuwa, kada ka damu.
Saura kaɗan fa.
Ah, excuse me, moto waye wannan?
Ta wace, menene?
Ah, ba komai. Taimako kawai na zo nema gurinka. Aiki zaka bani kowane iri. Komai kaskantar sa idan ka sani zan yi maka shi. Ko da aiki ne a kamfani ka taimaka min da shi.
Ban gane ba.
Kai man kare na kanka hankali wani gundume mai da kai ka ce wani aiki kake nema. Ya ga cewa wannan me ne maka ne wai? Hello, awa shi mun na gaba. Hello, hello, ba na ji fa sosai.
Kaya gaba ki ɗaya sun ware. Gaskiya ka haƙuri malam, ni ba mai kuɗi ba ne, makanike ne. Amma dan tsaya, zo mu je gareji ne. Ko ruwa ka sha kai gaba.
Da ma ka bar shi.
Kaga, kada ka ce haka. Zo mu ci. Kai, ka je ka ɗauko kuwa?
Sai ko da gida.
Nan shi ne garejin da nake yin kanikanci ne. Shi ma ba ni na buɗe ba. Yayana ne ya buɗe min shi, nake kanikanci.
Baka nake. Ba dole ne sai ka tsaya ka nemi waɗannan bayanan ba.
Na sani, amma yana da kyau ya ce na gaya ma gaskiya.
Ni kawai aiki nake so ka bani zan samu.
Ba damuwa ba ne. In dai za ka iya irin kala aikin da nake yi.
Me zai hana na iya?
Shin a baya ka taɓa yin wani abu ne da ka ci gyaran mota ne? Ko kwa dai yanzu ne za ka koya?
Yanzu nake so ka koya min.
Shekara nawa za ka yi baka koya ba?
Kuma shekaru nawa ne zan yi? Kada ka damu.
Tambaye ka mana. Amma kamar kana cikin matsala ko?
Haka yake. Ina cikin wata babban matsala ne.
Allah ya kiyaye.
Za ka raka na muga shugaban zaɓe na ƙasa kafin gudanar da babban zaɓe da za a yi.
Kuna da alaƙa da shi ne? Akwai wanda suka ce ka kawo musu ne?
Eh, kofi biyu ne kawai.
Oho, to sauri ka kai musu.
Taimaka ka sa a kawo min shayi. Yunwa nake ji.
Ba da kaka ce na cika kada tambaya ba sai na ce.
Kada ka ce komai. Zan maka bayani.
Yawa na waga shi.
Shayin maza ka sha.
Kai kuma fa?
Kada ka damu. Idan ka gama shan shayin sai in ɗauke ka tafi da kai gurin yayanmu. Na san zai taimaka maka.
Wannan abu ya matuƙar bani mamaki. Wani adam ba matsala bane ba. Misali, kai ne kana cikin tafiya sai ɗan sanda suka garkame ka, kuma a lokacin akwai makami a jikinka, ka tafi da niyyar ka harbo su don ka cire, su kuma suna bincike akan an yi kisa a wurin. Idan suka kama ka, me za ka ce musu?
Abu mai sauƙi, a bani zai. Ba zai kuna kallo na ba ku da basira. Kawai challenge ni ne ya sheke shi.
Hawa banza kawai. Ai tsayawa zan yi fahimtar da su sosai, in ce da su su bincika su gani. Saboda bindiga ta iya alburusai biyar kawai take ɗauka.
To yalla mai maka tunanin su ce ƙara maka.
Kaji hamuku, ta tunanin su zai zo kan wannan abu?
Gaba ɗaya kansa ta kwashe ni ba su fahimta ba.
Wai kawai hamuku ne.
Ya haƙuri yalla bai.
Ga ai flu, na san kai ma hamuku ne. Amsa iri ɗaya ya kamata da wannan shashashin ya bada, ba mu cire komai sai cin. Kai kuma jibe ka, wai kuke yake da kai, ko zan cike tauna kaci ko ba ka koshi, ko gara mata kai ka ci. Sannan kai kuma jibe ka, ka wani haɗari sai ka ce ku da kai titi, don Allah ka dinga wani mutu. Ni ban ma sanya aka yi ma.
Na gama shiryawa.
Ya za ki yi ne?
Gidan gawa ta zani.
Ko me kike jira da ya ta zo baki tafi ba?
Mu take jira.
Mu je mu kai ta. Na fasa. Ku bata da je ita kaɗai.
Barkan.
Ke mata rubuta motar sani.
To ina ne kuma yarinyar nan ta yi?
Kai shiru kaji. Wasu ne suka biyo ni ka zauna.
Me?
In suka gan mu da ni da kai shi mu za su yi. Ka ƙyale su, in suka duba ba za su gan mu ba. Shi kenan sai su tafi. Ka yi shiru, ka taimaka min kaji. Ni ban san ma ya aka waɗannan mutane da suke bibiya ta ba. Amma idan na cire takalmin nan na san ba su ji ƙara ba. Ka san me? An ɗauke su ne domin su dinga gadi na. Amma kuma ashe su suke su kundume ni. Kai dai ka dakata, na san ba su taɓa ganin mu ba. Ya aka yi? Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri na ce muku. Ni ba ni ne muku abu ba, amma na ba ku haƙuri. A na tuna ma, babana ya ce za mu ƙarin albashi. Shikenan? Eh, shikenan?
Yaran ki ne mu, sai raina hankali eh. Dama ba komai ne yasa muka jure muke jan mota ba saboda kai ya biya bukatan mu ne.
Wato baban ki bai raina mana hankali. Mu da muka zo ya bamu manyan manyan aiki shine kawai ba mu yi mana gajen kya mota. Wato mun zama direbobin ki ma.
Sannan kuma masu gadi. Ke jira. Kin gane ba? Ki ba mu magana mu tafiya mu.
Kai me kuke a
Ya wuri malam, mun shigo waje ba da izini ba, mun tana kaɗan.
Ba kan wannan nake tambaye ku ba. Menene haɗin ku da ita? Bara na fara da gabatar muku da kaina ta. Ni dai sunana Cittu, kuma ni sadauki ne. Hakan ne ma yasa aka hana ni rigima. Saboda tsabar ƙarfi na. Na san kokonto kuke. Bari na kwatanta muku don ku tabbatar da haka. Kuna ganin da yadda nake lanƙwasa sufara. Iya kuwa gani. Na fi ƙarfin kowanne irin kalan ƙarfe. Duk ƙarshen wanda na kama a cikin ku.